Alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗin MD Ɗan Halak Audio Books. Yau za mu fara karanta littafin Neman Duniya kashi na farko, wanda ya rubuta littafin MD Ɗan Halak Katsina, sai kuma ni da nake karantawa, Haulatu Abubakar Ƙasarawa. Ku kasance da mu a YouTube channel mai suna MD Ɗan Halak TV. Wani ƙaramin gida ne cikin dokar daji da misalin ƙarfe 1:30 na dare, wani matashi ya fito daga cikin gidan hannun shi riƙe da wani akwati. Ya zagaya daga bayan gidan ya kalli gabas, yamma, kudu da arewa, sannan ya duƙa ya tona wani ɗan ƙaramin rami. Sai ga wata babbar ƙofa ta bayyana kamar rijiya, da alama dai gidan ƙasa ne a gurin. Wata yarinya ta leƙo daga cikin ramin ta zura hannu ta amshi wannan akwati, tana murmushi ta koma cikin ramin. Shi kuma ya juya ya koma cikin gidan. Ya shiga wani ɗan ƙaramin ɗaki mai cike da kayan shafe-shafe da kayan kwalliya na mata. Yana shiga ya rufe ƙofar ɗakin sannan ya juyo, sannan ya janyo wani baƙin akwati ya koma gefe ya zauna. Kafin minti 5 ya fesa kwalliya irin ta mata, duk wanda ya gan shi ya ga 'yar budurwa sak. Ya koma daidai kamar mace, sannan ya ɗauko wani dogon gashi mai kitso ya ɗaura a saman kanshi, ya sa 'yan kunne. Ya ɗauko riga ya sa, ya ɗaura ya ɗauko riga ya saka, sannan ya sa agogo, ya ɗaura zani, ya sa takalmin mata. Ya ɗauko wani koren hijabi ya sanya, ya koma jikin madubi yana kallon fuskar shi yana murmushi. Ya ƙara kallon jikin shi da kyau, duk wani inda gyara yake sai da ya gyara sosai. Yanda duk wani ɗan adam idan ya kalle shi to zai san 'ya mace ce. Sannan ya rufe ƙofar ɗakin ya koma wani ɗakin ya buɗe ya ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati ya juye tarkacen da ke cikin akwatin a ƙasa. Ya ɗauko wasu tsummokarai ya zuba a cikin akwatin da wasu wuƙaƙe ƙananu guda uku. Sai wani ƙaramin ƙoƙo duk ya haɗa ya sa a cikin akwatin. Ya riƙo shi cikin hijabi sannan ya fito ɗakin ya maida ƙofa ya rufe. Ya dawo jikin gate ɗin gidan. Ya dawo jikin gate ɗin gidan. Ya yi shiru na 'yan mintuna. Sannan ya koma ƙofar gidan domin ya buɗe. Kafin ya buɗe ya ji an turo ƙofar daga waje. Ya ɗaga kai sai ya ga wata yarinya ta shigo gidan da wani ƙaramin akwati a hannu. Ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Jalila, kin cika alƙawarin da muka yi da ke?" Ta kalle shi hawaye na zuba a idonta ta ce, "Hawal, zan iya ciro kan duk wanda kuka umarce ni a duniyar nan in kawo muku shi, amma ba zan iya ciro kan Halil ba saboda ina son shi, don haka ka yi haƙuri da wannan alƙawarin, ba zan iya cika muku shi ba." Wannan saurayin mai suna Hawal ya sa hannu ya amshi wannan akwatin da yarinyar nan ta shigo da shi. Ya juya zai koma cikin gidan, ita ma ta bi bayan shi. Da sauri ya juyo ya nuna ta da yatsa ya ce, "Fita daga gidan nan." Sannan ya kalli agogon hannun shi. Ya ce, "Yanzu ƙarfe 2 na dare, na baki zuwa gobe kamar yanzu ki koma. Har kika dawo gidan nan ba tare da kin ciro kan saurayinki Halil ba, to na yi alƙawarin sai na yanke kanki na miƙa shi zuwa ga gunki Dumuji. Saboda duk wanda zai shiga wannan sana'ar tamu sai ya ba da wani shaƙiƙi nashi ko makusanci kamar yaya, ƙane ko kuma mahaifa. Ke kuma babu wanda kika bamu, kin yi mana alƙawarin saurayinki Halil amma har yanzu kin kasa cika alƙawarin. To don haka wannan shine gargaɗi na ƙarshe, ki je ki yi shawara, ko dai ki ba mu saurayinki Halil ko mahaifiyarki ko kuma mahaifinki ko wani makusanci naki gobe yanzu, in dai baki kawo mana ɗaya daga cikinsu ba, ko ina kika je a wannan duniyar sai na kamo ki na cire miki kai." Ko da ya zo nan a zancen shi sai hankalin wannan yarinyar ya tashi, da gudu ta fita daga cikin gidan tana kuka. Shi kuma ya ja dogon tsaki ya juya ya nufi wani ƙaramin rami cikin gidan. Ko da ya je gefen ramin sai ya zaro wata laya guda ɗaya ya jefa a ramin. Nan ma sai wani tsoho ya leƙo daga ramin ya miƙa mishi akwatin da ya amsa wajen yarinya.
Tsohon ya sa hannu ya amsa ya koma, shi kuma saurayin ya juya da baya. Ya ɗauko nashi akwatin mai cike da tsummokara da wuƙaƙe a ciki, ya sanyo abun shi a hijabi. Ya sanyo abun shi a hijabi, shi ma ya fice daga gidan. Ko da ya fito daga gidan sai ya zaro wasu layu guda huɗu, kowace kusurwa ta gidan ya ajiye guda ɗaya, sannan duk ya bi su ya cinna musu wuta. Suna gama ƙonewa sai wannan gidan ya ɓace ɓat, babu komai a gurin sai ciyayi da itace masu ganye a gurin. Ko da ya ga gidan ya ɓace sai ya juya ya ɗauki hanya ya ta tafiya, sai wajen ƙarfe 3 na dare ya shigo cikin garin. Yana shiga gari sai ya canza tafiya ya koma tafiyar mata, a haka bai zame ko ina ba sai gidan wani attajiri a garin. Yana zuwa ya buga gidan, can sai ga wannan attajirin ya fito, hannun shi riƙe da fitila. Attajirin ya hasko fitila ya ce, wane ne? Wannan saurayin sai ya canja murya kamar mace ya ce, Alhaji, ni ce nake sallama. Sunana Salamatu, ni matafiya ce, dare ya yi min, ni kuma duk garin nan na san kai kaɗai ne za ka share min kukana. Alhaji, don Allah so nake a bani masauki in kwanta kafin safiya in wuce. Alhaji ya ce, gaskiya baiwar Allah ki yi haƙuri, ba a nan nake saukar baƙi ba, gidan baƙi yana tsallaken titi, yanzu kuma duk sun rufe ƙofa, ko an je ba za su buɗe ba. Wannan saurayin ya ce, Alhaji, ni fa baƙuwa ce, kuma saboda na san kana taimako shi yasa ban nemi gidan kowa ba, na nemi gidanka. Don Allah ka buɗe min, ko a nan ɗin ne sai in yi maleji kafin safiya sai in wuce. Alhaji ya ce, mata na huɗu, uku duk sun je biki kuma sun rufe ɗakin su, ban amshi makullin ko ɗaya ba. Yanzu daga ni sai amarya sai kuma ɗakin yara na kuma su tara ne, ɗakin ya yi muku kaɗan, amma bari in buɗe ki shigo, sai ki je can ku raɓa ku kwanta tare kafin safiyar. Alhaji ya buɗe gidan ya yi mishi jagora zuwa ɗakin yaran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin sani ya fi dare duhu. Ko da wannan attajirin ya buɗe wannan saurayin mai suna Salamatu ƙofa, attajirin ya shiga gaba, wannan saurayin mai shigar kayan mata yana biye da shi har suka shiga cikin gidan. Alhajin ya nuna mishi ɗakin yaran gidan ya ce, to Malama Salamatu, ga ɗakin yara na nan, bari in baki fitilar hannuna ki shiga ki ɗan gyara sai ki raɓa ki kwanta kafin safiya. Wannan saurayin ya ƙara kashe murya kamar mace ya ce, to Alhaji, na gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Alhaji ya ce, a'a, kar ki damu Malama Salamatu, wannan babu komai wallahi, a yi wa kai ne. Yanzu dai riƙe fitilar sai ki shiga ki haska ki gyara inda za ki kwanta. Ni na koma wajen mai ɗaki na sai Allah ya kai mu. Ko da wannan saurayin ya ga Alhaji ya juya ya shiga lungun iyalin shi, ai sai ya yi sauri ya faɗa cikin ɗakin da sai ya yi sauri ya faɗa cikin ɗakin da yaran suke tare da akwatin shi a hannu. Yana shiga sai ya turi ƙofar ɗakin ya jawo makulli ya kulle, sannan ya sa fitila ya haska su gaba ɗaya ya yi musu kallon tsaf. Sannan ya koma gefe ya ja akwatin shi ya buɗe ya ɗauko wata mayyar wuƙa fara sal da ita. Sannan ya zaro wata 'yar roba kamar bikin fauda. Sannan ya zaro wata 'yar roba kamar bikin fauda. Ya buɗe robar ya ɗebi wani baƙin abu kamar gari, sannan duk ya bi kawunan yaran gidan ya shafe su da wannan baƙar fauda. Sannan ya biyo layi tun daga kan ƙaramin cikin su har zuwa mutum na biyar, duk ya fille musu kawuna. Sauran kuma suna ta bacci ba tare da sun san abin da yake faruwa ba. Ko da wannan saurayin ya yanke kan yara biyar sai ya koma gefe da kawunan ya buɗe wannan baƙar akwati ya juye tarkacen da ke ciki. Duk ya zuba kan yaran a ciki ya kama ya kulle sannan ya ɗaure gam. Ya samu ya saɗaɗo ya fito waje babu takalmi a ƙafar shi har sai da ya je bakin gate ɗin gidan. Har sai da ya je ƙofar gidan sai ya kama ƙyauren da hannu kamar yadda ya ga Alhaji ya yi lokacin da suka shigo. A hankali ya buɗe ya raɓa ya fice daga cikin gidan.
Ko da ya fita daga gidan bai zame ko ina ba sai bayan gari gefen wata bishiyar kanya. A nan ne ya ƙara gyara shirin shi ya miƙe zai ci gaba da tafiya kenan sai ga hasken mashin za su kai su 10. Kafin ya juya sai ya ga har sun cin mishi. Bai sani ba ashe masu ɗaukar mutane ne, kidnappers. Aka turo su domin su zo su ɗauki wannan attajirin su kwashe 'ya'yan shi gaba ɗaya. Cikin ɓarayin wani ya ce, "Ke 'yar budurwa, meye kike yi a nan gurin cikin dare ke kaɗai?" Wannan saurayin ya yi shiru bai ce uffam ba. Sai wani ya ƙara matsowa kusa ya zaro bindiga ya ce, "Ke, ki yi magana wallahi ko in harbe ki a nan gurin." Ko da saurayin nan ya ga an zaro bindiga ai sai ya fara firgita. Ya ce, "Wallahi ni sunana Salamatu, dare ne ya yi min a hanya." Wani ya ce, "To menene a cikin akwatin? Buɗe mu gani." Ai kuwa yana jin haka sai ya zabura ya ce, "O ni Salamatu, yau dai na ga ta kaina. Bayin Allah, na ce muku babu komai a cikin akwatin nan, kayan sawa ne kawai sai rigar sanyi da zanin rufa." Kafin wani ɓarawon ya ƙara magana daga can baya wani mutum ya ce, "Don Allah mu ƙyale wannan matar ko mu je mu yi abun da ya kawo mu. Kun san dai ni ɗan gari ne, ni ne na san gidan alhajin nan. Kuma na san matan shi, na san 'ya'yan shi duka. To don haka mu ƙyale matar nan mu tafi abun da yake gabanmu. So nake mu je da wuri yanda ko shi ko 'ya'yan shi ko matan, duk wanda muka yi arba da shi to gaba za mu yo da shi." Har sun tada mashina za su bar gurin wannan saurayin mai shigar mata za su bar gurin wannan saurayin mai shigar mata. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gaskiya garin nan an fara sanyi, ke 'yar budurwar nan, tun da kin ce akwai rigar sanyi a cikin akwatinki, to buɗe min in gani ko rigar sanyi in ɗauka saboda wajen dawowa za a yi sanyi." Nan fa wannan saurayin ya rikice. Nan fa wannan saurayin ya rikice. Ɓarawon ya ƙara cewa, "Wai ke 'yan mata, ko baki jin Hausa ne sosai?" Sai dai wannan saurayin jiki shi dai wannan saurayin jiki sai rawa yake yi. Wani daga cikin ɓarayin ya ce ya ƙara cewa, "Ki buɗe mana." Nan ma wannan saurayin ya yi shiru kamar bai ji ba. Ai kuwa wani ya zagayo. Yi haƙuri, yi haƙuri, na yi tsallake. Nan fa wannan saurayin ya rikice. Ɓarawon ya ƙara cewa, "Wai ke 'yan mata, ko baki jin Hausa ne sosai?" Shi dai wannan saurayin jiki sai rawa yake yi. Wani daga cikin ɓarayin ya ƙara cewa, "Ki buɗe mana." Nan ma wannan saurayin ya yi shiru kamar bai ji ba. Ai kuwa wani ya zagayo ta bayan shi bai gani ba, ji kake fas ya kwaɗa mashi mari da bakin bindiga. Ai babu shiri ya kwaɗa uban ihu, shi har ya manta ma da yin muryar mace. Ya tuntsire gefe jini na zuba a baki da hanci. Ya tuntsire gefe jini na zuba ta baka ta hanci. Wani ya kalle shi ya ce, "Ke, dan gidanku an gaya miki mu ana yi mana taurin kai ne?" Ɓarawon ya miƙo hannu ya ce, "Ba mu akwatin in gani." Nan ma ya hana. Ai kuwa sai ji ya yi an sake buga mishi ƙotar bindiga a saman ƙwaƙwalwa. Ai kuwa nan ma ya saki razanannen ihu har hular gashin da ke kan shi ta tuge ta faɗi ƙasa. Wani ya haska da fitila ya ce, "Kai kai, ashe namiji ne kai ko? To za ka ci gidanku da kyau da kyau wallahi." Ɓarawon ya sa hannu ya fisge akwatin. Yana buɗewa sai ga kawunan yara guda biyar a ciki. Ai kuwa da gudu ya saki ya yi baya. Can daga nesa wanda ya yi magana ya ƙara yi ya ce, "Na faɗa muku ku zo mu je mu yi sauri saboda ni ɗan gari ne. Ban so a samu matsala a aikin nan." Suka ce, "Zo ka ga wani abu." Ai kuwa infoma ɗin nan yana zuwa ya leƙa shi ma ya ja da baya. Ko da ya sa fitila ya ƙara haskawa da kyau sai ya ga kawunan 'ya'yan wannan attajirin ne su biyar a cikin akwati. Da suka tabbatar da cewa babu bayanin zuwa gidan attajirin nan, to sai suka juya kan wannan matashin, a nan suka yi mishi shegen duka. Sannan suka ɗauke shi tare da waɗannan kawunan yaran da ya ciro suka ɗora shi saman mashin suka nausa cikin dokar daji da ɗan banza.